Sha yabo gwamnan Kebbi Kaura, mai abin kirki wuce tsara, wanda ya zo ya mana gyara.
Ga mu ɗauke da saƙon farin goron gayyata na musamman daga gidauniyar Sarkin Samari Foundation ƙarƙashin jagorancin Alhaji Suleiman Hassan da ke bayan Uwando a cikin garin birnin Kebbi. Su ke amfani da wannan dama domin gayyatar illahirin jama'a halartar muhimmin taron shaidar rabon tallafin kuɗi hannu lakadan ₦10,000 ga mata kimanin su 500 da ke shiyar bayan Uwando. Wannan dai na daga cikin tsari da manufar mara ƙoƙarin gwamnan al'umma Kwamarar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu baya wajen inganta rayuwar matan jihar Kebbi, ganin su ma sun samu tallafi na dogaro da kawunansu ta hanyar kama sana'o'in hannu. Taron rabon tallafin kuɗin zai gudana a shiyar bayan Ondo da ke birnin Kebbi ranar Lahadi 13 ga watan nan na bakwai shekarar 2025 da misalin ƙarfe 10 na safe. Allah ya bada ikon zuwa, amin. Sanarwa daga Alhaji Suleiman Hassan, shugaban 'yan roba da kula na birnin Kebbi.
Jihar mu an dara.
'Yan Kebbi sun faɗa ko gobe ka dawo.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A gwamnan Umar Alidu, mun gode ƙwarai da gaske da wannan kyakkyawan. Alhaji Suleiman, sai ka taso domin kai ma ka samu abin da kace a gaba.
Gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Mun kira taro an amsa mana, kuma muna godiya sosai. Babu abin da zan ce ga maganan nan da taron nan da an kai mana, wallahi sai godiyan Allah. Mu muna nan har 2031 insha Allah. Muna kuma fata Your Excellency in ya gama 2031 ya hita takarar shugaban kasa insha Allah. Haka nan da muke fatan Allah ya yarda. Muna nan kuma za mu mara musu baya da mu da mutanen da duk suke tare da mu insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora, Allah ya ba mu ta so ba mu so muna so mu takaita, akwai abubuwa da yawa gaban mu.
To, masha Allah, Alhaji Comrade Nuruddin Bala Fingilla yana ɗaya daga cikin
Kauran Gwandu, uwanmu, uwan marayi, Kadimatul Islam, a wakilin limamin siyasar jihar Kebbi kuma mai gidana tun makaranta kuma secretary na birnin Kebbi Local Government, Raja Abubakar Magaji, babanninmu, shugabanni dai ga sunan wanda lokaci ba zai bari in faɗi sunan kowa da kowa ba, a yi haƙuri. A babban mai ƙaddamarwa ko kuma mai program, Alhaji Suleiman Sarkin Samari, organizers, 'yan jarida, social media, ɗan kwana matasa mata da maza, assalamu alaikum. Da farko ina son in isar da godiyan mai girma gwamna a madadin gwamnatin jihar Kebbi ga wanda ya ɗauki nauyin wannan ba da tallafi ga matasa mata domin dogaro ga kai. Wannan abun ba ƙaramin tasiri gare shi ba, ba a siyasa kaɗai ba, har a addininmu. Kuma kamar yadda shugaban kwadago ya faɗa cewa wannan aiki ne na 'yan siyasa, kuma yana da kyau duk wani ɗan siyasa ya je inda yake wakilta domin ya ƙaddamar da ire-iren wannan ayyuka. Wannan shi ne ake ce ma siyasa. Da haka nake cewa Ubangiji Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, ya ƙara mana zuciyar yi, ya ƙara mana zuciyar kwaikwayo da shugabanmu, wato mai girma gwamnan jihar Kebbi, irin ƙoƙarin da yake yi na ganin cewa wato jihar Kebbi ta ɗauki tsawon jihohi ɗan uwanta. Ina son kuma yi amfani da wannan dama ya ƙara godiya ga mamanmu, wato Hajiya Nasir Nasir Idris, na irin ƙoƙarin da take yi na ganin cewa ta tallafa wa matasa. Mun sani ƙwarai da gaske a Excellency babu wata, babu satin Allah da ba a isko tana yin wani program, kuma duk abin da ake yi na taimakon matasa ne. Kamar yadda shi ma mai girma gwamna yake yi, idan muka duba duk ayyukan da mai girma gwamna ke yi a jihar ga, mu ne matasa kaso 99 mu ne ke amfana da shi. Ana cewa an gyara birnin jiha, ga hitulu nan na tafiya da dare da sauransu.
Yau kowa ya sani uwayenmu masu shekara 60, 70 ba za su yi tuƙi dare ba.
Excellency, uwar gidan gwamnan jihar Kebbi, mai babban ɗaki Hajiya Nasiri Nasir Idris, wadda Hajiya Fatu Amani ta wakilta tare da 'yan tawagarsa, kwamishina na matasa, chairman party na Birnin Kebbi Local Government, chairman na 'yan kasuwa, uwayenmu da yananmu, a shugaban wannan ƙungiya ta bada tallafi, Alhaji Suleiman, 'yan jarida, security, salamu alaikum. Na miƙe ne a madadin jagoran siyasar jihar Kebbi, Alhaji Umar Idris Buro, ne ga mai girma gwamna, sabon limamin Kabawa. Muna godiya da Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu daidai wannan lokaci, lokaci wanda koyaushe gwamnatin jihar Kebbi da mai girma Alhaji Umar Idris Buro, jagoran siyasar jihar Kebbi, suke ta tunani yadda za su taimaka ma mata da maza da jihar Kebbi baki ɗaya. Ta sanadiyar wannan suke samun masoya irin su Alhaji Suleiman Sarkin Samari Bayan Kara, domin ƙara taimakawa bisa ga ƙudurin mai girma gwamna na ganin cewa jihar Kebbi ta ci gaba kowane fanni. Muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan ba abin mamaki ne ba, sanin hulɗa da alaƙa da dangantakar da tsakanin Suleiman da Alhaji Umar Idris Buro da ma mai girma gwamna da baki ɗaya. A wannan abin yabawa ne, Your Excellency, abin jinjinawa ne ga wannan haziƙin matashi wanda duk lalura ta Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu da Alhaji Umar Idris Buro ya ji ta, zai yi tsaye shi sa abu ne domin shiga an jawo hankalin mutane da matasa domin su ci gaba da taimaka ma wannan gwamnati ta mai girma gwamna ta kowane fanni. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna ƙara kira da Excellency.
Alhaji Dahiru, zagayo haka, zagayo Alhaji.
irin waɗannan Matasa ne waɗanda ya kamata a riƙa hannunsu domin ci gaba. Duk abin da shike ba mu ba shi ko sisi ba. Soyayya ce wanda shike wa gwamna da Alhaji Umar Idris Buro da kuma ta Her Excellency yake ta kashe kuɗaɗensa domin shiga gwamnatin jiha ta ci gaba. Ɗan kasuwa ne na harkar sayar da waya da gyaran wayoyi. Suna mulki, sannan ba sa son su aje wasu su kuma akwai sun fi su capacity da za su sun fi su iya adalci da riƙon amana. Gwamnati Ƙaura gwamnati ce mai adalci da riƙon amana. Duk lokacin da irin wannan samu, ya kamata a yi duba a cikin basira domin a neman waɗannan magoya baya haƙƙinsu, su san da cewa gwamnati tana tare da su. A cikin wannan bayanai da nake ina iya tunawa, akwai ƙwallo ta amateur wadda Alhaji Umar Idris Buro, limamin Kaba, jagoran siyasar jihar Kebbi, ya yi tsaye ya rage miki nauyi, ya rage mu mai girma gwamnan nauyi, ya shiga ya ga an daidaita kuma an samu maslaha bisa ga waɗanda ke iya jagorancin ta, kuma suna nan suna yi. A kwamishinan matasa gaji shaida ne. Wannan abubuwa duk lokacin da muka zo za mu bar wasu su faɗi wani abu, mu kuma mu koma inda za mu jawo hankalinku. Ku ne iyayenmu, ku ne yannenmu, domin a tabbatar da an samu daidaito bisa ga waɗanda ake jagoranta a matsayi na mataki na jiha. Muna godiya ƙwarai da gaske ga waɗanda suka asasa wannan, kuma ina mai tabbata ma Alhaji Sule, bayan wannan program, Alhaji Umar Buro, Idris Buro ya ce yana son zama da kai na musamman domin a tattauna matsaloli da kuma ba da shawarwari na ci gaba. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ta'ala shi ba mu nasara. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A Gwamnan Umar Alidu, mun gode ƙwarai da gaske da wannan kyakkyawan
Cikin ƙauyuka, cikin ko'ina, sako-sako ta shiga, ta taimaka ma mata da kayan sana'a, ta ba su kudade, ta ba su kayan noma, ta ba su jari. To, abin da ya kamata shine ta ce mata mu jajirce, Mu ɗauki sana'a, saboda sana'a shi zai kawo mutuncinmu. Kuma duk mace da take da sana'a, ko cikin gidanta tana da daraja, saboda tana iya yi ma kanta abubuwa kuma tana iya taimaka ma mijinta. Kullum in ana magana ina faɗi akwai bambanci mace da take da abun hannunta da take taimakawa a gida da mace da ba ta komi sai dogarawa ga miji kawai. Kuma akwai bambanci ga mace mai ilimi da take amfani da iliminta ta taimaka ma gida fiye da mace da ko da tana da ilimin ba ta amfani da shi don taimakawa a gida. So ina roƙon ku mata, wannan kuɗin sana'an da za a samu, komin ƙanƙantan da yake, ana iya sana'an cikin gida da shi. Don wasu mata sun yi kuma ya zama musu babban jari, kuma sun taimaka ma gidajensu, sun taimaka ma matansu. Kuma a kullum in mata sun taru haka nan, nikan so in haɗe, don Allah mata, sana'a kada ya yi affecting zamanki da gida. Don kina sana'a ba sai kin hita waje ko kina talla ba, ko cikin gidanki kina yi kuma kina kula da ɗiyanki. Kuma lokaci ya yi da muke bukatan mata mu yi tunani ga irin ɗiyan da muke da, saboda duniya ya lalace yanzu, ɗiya suna so su yi ƙarhinmu. Amma menene muke yi a matsayinmu na uwaye don mu kula da ɗiyayenmu? Ɗiyanmu yanzu suna cikin wani hali da suke bukatan kulanmu a uwaye. Da yawa ba mu san inda ɗiyanmu suka je ba, ba mu san abokanan ɗiyanmu ba, ba mu san me suke yi waje ba. To shi yasa sai abu ya yi nisa ko ya faru muke sani. Amma ina roƙonmu mata mu sa ido ga ɗiyanmu, mu sa ido ga ɗiyanmu komin ƙanƙantansu, mu san me suke yi, mu san abokanansu, mu san gidajen da suke zuwa, saboda mu iya taimakawa in abu ya faru. In yaro ya fita gida da ya yi minti 5 baki gan shi ba, to a sa a biɗe shi. Akwai masu satan ɗiya yanzu, akwai masu jimma ɗiya yanzu, muna samun cases haka nan. Don ita madam ita ce chairperson na gender based violence a state. To kuma saboda haka nan duk inda ta tafi tana roƙo cewa don Allah mu kare matanmu, ɗiyanmu, har da mazaje daga fyaɗen nan da ake yi, daga satan yara da ake yi, daga so many things da ake yi. Ko makaranta ɗiyarki ko ɗanki ya dawo, ki duba, saboda ko a makaranta ana jima ɗiyanmu ba mu sani ba. Kuma su da sun zo sun fara mama sai a ce ke don Allah kin na gaji, ki kakki dame ni, amma ba ku san abun da yaron nan ke wahala a makaranta ba. Akwai wata ɗiyan gidanmu, ashe kullum an ta je makaranta akwai wasu yara da suke bugunta. In ta zo ba ta faɗi, sai da ƙanuwarta ta faɗi. Dole muka tafi makarantar nan aka gyara abun nan. Sai ka ga ɗanka bai son zuwa makaranta, ko ɗanka bai da walwala, baka san dalili ba. Don Allah mata, ya kamata mace ta kula da ɗiyanta. Sannan ina so in roƙe mu, lokaci dai ya zo, mun ga abun da His Excellency ya yi. Kowa ya shaida cikin shekara 2n nan ci gaban da aka samu ta fannin mata, ta fannin yara, ta fannin youth. Don Allah, don Annabi, mu sa himma mu yi ma Her Excellency da His Excellency addu'o'i. Sannan kuma mu jajirce mu ba da goyon baya saboda a ci gaba da samun ci gaban nan da ake yi. A shekara 2 ya rage, muna neman wani shekara 4. Don Allah kada mu yarda a ruɗe mu, a yaudare mu. Duk wanda ya ci gajiyan abu, to lallai ya nuna ya ci gajiya kuma ya ba da goyon baya. Akwai unguwanninmu, don Allah, irin wayanda suke aikin gwamnati, wayanda aka jawo ciki 'yan siyasa, ba sai ka yi wani abu babba kamar yadda wannan ya yi ba. Ko makwabcinka ka ba abinci, ko makwabcinka ne bai da lafiya ka taimaka, ko mutanen unguwanku ne ka yi ziyara ka bi su, Duk part of campaign ne, kana nuna kula ne, kana nuna so ne, amma ba wai sai lokaci ya yi sannan mu je muna roƙonsu, sannan ba mu taimaka ba. Wani ma ba a ko san ka ba unguwan cewa kai kana dan APC koko kana aikin gwamnati koko kana tare da gwamnati, sai lokaci ya yi. Yanzu ne ya kamata mu fitar da kanmu, mu taimaka, mu shiga sako-sako, mu sa mutane makwabtanmu, 'yan uwanmu, 'yan unguwanmu su san da mu, su san da alheran da gwamnati ke yi, saboda in lokaci ya zo ba sai ka wahala ba. Amma in mun bari sai lokaci ya yi ba mu yi komi ba, sai kila an riga mu. Don Allah, yanzu ne lokaci, yanzu ne lokaci, yanzu ne lokaci, ba sai gobe ba, ba sai jibi ba. Yanzu ne lokacin da ya kamata mu fara wannan aiki tun daga ƙarƙashi, tun daga makwabtanka har zuwa 'yan unguwanka, har zuwa garinku da ƙauyukanku, don mu sada saƙon ayyukan alheri da mai girma gwamna yake yi, saboda in lokaci ya zo ba sai a ce a sai yanzu ne kuke zuwa ba. 'Yan uwana maza da mata, ɗiyana, aski ya kawo gaban goshi. Lokacin bacci ya ƙare, lokacin hutu ya ƙare. Yanzu ne za mu tashi mu jajirce, yanzu ne za mu tashi mu yayata abubuwan alheri da mai girma gwamna yake yi, saboda mutane su sani. Wasu ba su sani ba, amma kai ne example, kai ne example, ke ne example. Menene muke yi ma makwabtanmu? Muna koran su ne koko muna jawo su? Koko ku ce ai wannan kowa yana da amfani duniyan nan, ina faɗi, kowa da ka gani yana da amfani. So kada a rena kowa, da wanda yake opposition ne da wanda yake menene, ko yi ƙoƙari ka jawo su. Ai mutane muke so, ba wai za mu ta wannan tunda ba dan APC ba ne. Yaya za ka yi ka jawo shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake nan, ai ya jawo wayanda ba su abun nan ne. To duk kana son ka samu nasara, to ka jawo wannan da kai makiyinka nan. Akwai yadda za ka yi ka jawo shi sai ya zama ma ya fi kowa zama supporter ɗinka. Ina roƙon Allah Ubangiji ya ba mu nasara. Shi kuma wannan da ya yi organizing abun nan, Allah ya ƙara yi mishi buɗi. Sannan saƙonku zuwa Her Excellency, insha Allahu ya kai, don da na bar wurin nan ina faɗa mata abun da aka yi. Ina roƙon Allah Ubangiji kuma ya sa su kuma da za su ci nasarar wannan gajiya, Allah Ubangiji ya sa ya zama abu mai alheri ne gare su, su kuma su ci gaba su yayata abubuwan alheri da gwamnatin mai girma gwamna yake yi. Allah ya sa albarka ciki.
Alhaji Suleiman, ka tara mata wajen 500 da niyyar zaka ba su ₦10,000.
Insha Allah.
Sai ga an samu ƙarin mutane sun kusan 5,000.
Insha Allah.
Ko wani hanya da ka bi ne ko ka tsaya ga 10,000 ne?
Eh, to akwai hanyoyin da na bi don kan mutane su to wani ya taho bai samu wani abu ba, sai mun ka rage kuɗin, mun ka maida shi 5,000 5,000 don mutane su samu. Bai yiwuwa mutum ya taso ya taho don ka gayyace shi. In short, mutane 500 aka yi program a ba 10,000 10,000, sai aka samu mutane sun yahi 5,000. Sai muka ce to da mu bari su wayansu da suka to su koma ba su samu ba, sai muka yi analysis, muka yi shawara, sai muka mai da kuɗin 5,000 5,000 don kowa ya samu ya wadata, kuma a yi haƙuri. Shi yasa muka gayyace mutane mu ba su haƙuri.
Kun gano kuskure bisa ga rabon kuɗi, akwai wani tsari da za ku yi nan gaba?
Insha Allah rabi, akwai tsarin da za mu yi gaba, dan tsarin da za mu yi gaba, in Allah subhanahu wataala ya yarda, immediately mun ka fara list list da group group, za su kowa dai kawo wannan ɗin shi, mutanen shi, a ba woman leader ɗinsu ya tayi su raba. Dan in mun kai tsari haka nan zai yi mana kwanciyar hankali da rigimomin da muka samu yanzu.
Sha'awar yin wannan abu?
Gaskiya abin da ya bani sha'awar yin wannan abun, ina goyon bayan Dr. Nasiru Kauran Gwandu, gwamnan mu, akan abubuwan da yake ma mutanen mu. Mun ji daɗin haka nan, dan babu wanda zai ce bai ji daɗin mulkin nan ba. Gaskiya babu shi wallahi.
An kawo maganar matar shi cikin harkar nan, ya abin yake?
Na'am?
An kawo maganar matar shi cikin harkar.
Eh, ita ma ta taho kuma ta tallafa mana da miliyan 2. Eh, insha Allah ta tallafa mana da miliyan 2 mu raba ma mutane. Alhamdulillah, mun ji daɗi. Mama, Allah ya saka miki da alheri, mun gode sosai.
Menene kiran ka ga wayanda suka amfana?
Eh to, kiran da nake so, wanda suka amfana da kuɗin, gaskiya su yi ƙoƙari su ja jari da shi, su yi amfani da shi akan gobe. Next time wanda za mu yi, insha Allah rabi zai yi haka nan, Allah ya yarda.
Kamar yau nawa aka kashe gaba ɗaya?
To gaskiya lissafin da na yi ya kai kusan 6 point something, miliyan 6 da wani abu. Da ita wanda mama ta basu ya kai kusan miliyan 8 da wani abu, kusan going to 9 million da muka kashe yanzu yau ɗin nan.
Alhamdulillah.
Eh, mun gode Allah.
Mun gode.
Yau masha Allah.
Ayyukan da kake mana gwamna ba mu ran musu ba.
Ya Allah, a dan ismul a'azam.
Allah ga Nasiru nan.
Ya Allah, ga Nasiru nan.
Allah kare mana shi.
Kama mai ya zamo na daban.
Allah ga Nasiru nan.
Abin da ya fara ya wuce haka nan.
Allah kare mana shi.
Kowa ya san kana cika alkawali.
Allah ga Nasiru nan.
Ga gwamna nan mai kyawun fasali.
Allah kare mana shi.
Ya mai da jihar mu ga kyawun jadawali. Ya maganar dawa ganin ƙaura. Cau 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 cau, kai kun ji kiɗan dawa ganin ƙaura.
Sai dawa kanin ƙaura.
Gami hankure da finsara.
Kai jiha take.
Wata hujja gare na kwakwara.
Sai dawa kanin.
Don haka mu zaban gudun ƙara.
Kai jiha
Aliyu na toshi ya sani waƙe na.
Sai dawa kanin ƙaura.
Shi ne ya sai ta duk tunane na.
Kai jiha take.
Yabon kuɗi na yau kalamai na.
Sai dawa kanin.
In yi yabon dawa kanin gwamna.
Kai jiha take.
Ga Salisu kashiyan mu ɗan girma.
Sai dawa kanin ƙaura.
Amintacce gundawa yana fama.
Kai jiha take.
To Salisu, albishir nake yoma.
Sai dawa.
Kujerar
KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.